Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wasu irin gargaɗi da ƙasar Rasha ta yi wa Amurka da kuma ƙasar Isra'ila akan kashe Ayatollah Ali Khamenei, da kuma irin yadda Putin ya yi tir da kuma Allah wadai da irin munanan hare-hare da ƙasar Isra'ila da Amurka suka kaddamar kan Iran ɗin, inda ƙasar ta Rasha ta bayyana akan cewa tabbas Amurka da Isra'ila sun san farkon rigimar, amma kuma ba za su taɓa sanin ya ƙarshen rigimar za ta kasance ba. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda wato yariman Saudiya suka tattauna da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan harin da Amurka ta kai musu da kuma yunkurin matakan da Saudiya take yunkurin ɗaukawa nan gaba kan ƙasar ta Iran ɗin. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin wasu irin namijin ƙoƙari da kuma wasu dabarun yaƙi da ƙasar ta Iran ɗin suka yi domin tunkarar Amurka da kuma Isra'ila kai tsaye. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, har mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Kafin nan dai mu tsunduma gudanar rahotannin, bari dai mu dan karanto muku wasu irin shirye-shirye da ƙasar Iran ɗin da kuma wasu dabarun yaƙi da suka yi, inda ake ganin cewa tabbas Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, da kuma Firayim Ministan ƙasar Isra'ila wato Benjamin Netanyahu sun fada cikin tarkon da Iran da Rasha suka shimfiɗa musu dumu-dumu. Amurka da Isra'ila sun kaddamar da hari ta sama da jiragen yaƙi kusan 550 daga cikin kusan jirage 800 da suke cikin shirin kawar da Iran da suka jibge a Gabas ta Tsakiya. Amma abin mamaki shine Iran ta riga da ta shirya musu. Sararin samaniyar ta cike yake da air defense system da kuma fasahar zamani ta tare har-hare, waɗanda suka tilasta jiragen Amurka kai hari ba tare da tsari ba daga wajen sararin samaniyar Iran. Bayan kusan awa guda da daƙile harin saman, Iran ta ƙaddamar da farmaki na ramuwar gayya irin wanda Amurka ba ta taɓa gani ba. Jerin manyan hararen sama masu yawa a lokaci guda kuma a wurare daban-daban kan sansanin sojojin Amurka da ke ƙasashen waje. Hakan ya gagaro matuƙar tada hankulan ƙasar Amurka da Isra'ila. To amma sakamakon kashe Ayatollah Ali Khamenei da aka yi, shi yasa dai wa'innan nasarorin da ƙasar Iran ɗin ta samu akan sansanin sojojin Amurka da Isra'ila ba su yi tasiri ba, sakamakon duk irin nasarorin da mutum, a misali duk irin nasarorin da mutum zai samu, matuƙar aka ce an kashe ubangidansa, dole fa zai ji kwata-kwata kamar ma bai samu nasara ba. Amma fa tabbas a zahirin gaskiya ba ƙaramin nasara da kuma dabarun yaƙi ƙasar Iran ta yi wa Amurkan ba, wanda ita karan kanta Amurkan sai da ta kaɗu. Bayan wani jami'in Amurka ya bayyana wa jaridar Wall Street Journal cewa sojojin Amurka sun matuƙar kaɗuwa kuma kazalika sun tsorata matuƙa da irin ƙarfin da Iran ta nuna musu, wadda ta kai hari kan dukkan sansanoninta a yankin. Zuwa yanzu Iran ta kai harare kan sansanonin Amurka a Jordan da Iraki da Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE wato Dubai da Bahrain da kuma ƙasar Saudiya har da ƙasar ta Kuwait. Kusan ƙasashe bakwai ƙasar ta Iran ta ƙaddamar da farmaki akan duk wani sansanin sojin ƙasar ta Amurka, wanda kuma hakan ta karya wa Amurka lago ne, saboda dabarun yin hakan da ta yi, ta gudanar da hakan ne domin ya rage wa Amurka ƙarfi idan suka faɗa yaƙi tsundum. Amma menene babban burin Iran na kai hari kan sansanonin Amurka a ƙasashen tekun Fasha? Babban burin shine lalata radars ɗin Amurka da ke yankin Gulf da arewacin Isra'ila, kuma an ce hakan ya yi gagarumin nasara. Daga cikin abin da aka lalata har da wannan mafi girman radar Amurka a yankin, wato radar mai suna FB 132, wannan radar da Amurka suka ta yawan maganganu a kansa, mai nisan gano abu har kilomita 5,000, wanda yake a can ƙasar Qatar, kuma ana amfani da shi wajen bibiyar makamai masu linzami na ballistic. An ce ana lalata shi gaba ɗaya. To a da ake ciki yanzu ƙasar Iran ta samu nasarar lalata wannan radar FB 132 na ƙasar ta Qatar, wanda mallakin ƙasar Amurka ne suka sa a nan, saboda wannan radar ya gaza iya kare harin da Iran ta jefa wa ƙasar Qatar. Bayan lalata radars ɗin, Isra'ila da jiragen ruwan yaƙin Amurka sun zama a buɗe, inda Iran za ta mallaki jagorancin tafiyar yaƙin da kuma harba makamai masu linzamin ta kai tsaye zuwa kan Isra'ila a matsayin alamar fara.
Wani babban hari, amma an bayyana cewa waɗannan ba su ne manyan makaman harin ba. Duk da haka, akalla Air Defense System 18 na THAAD da Patriot sun kasa tare hararen makaman Iran kan Isra'ila, wadda aka ce kariyarta ta makance sakamakon hare-haren na technology daga ƙasar ta Iran da kuma irin yadda ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da ƙara bararraka da kuma ci gaba da ƙara tursawa. Amma kuma babban abin da ya kashe wa ɗaukacin al'ummar duniya gwiwa shine mutuwar jagoran addinin Musulunci ta Jamhuriyar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei. Duk da ƙasar Iran da kuma sauran jagorori sun bayyana akan cewa kada 'yan ƙasa ko kuma al'umma su saduda, tabbas hakan ma wata gagarumin nasara ne da ke shirin tunkarowa. Don haka su ci gaba da taya ƙasar da addu'a. Allah yana tare da masu gaskiya, kuma insha Allahu su kaɗai suka san wani irin shirye-shirye suka yi domin ƙaddamarwa ƙasar ta Amurka da kuma Isra'ila. Sai dai kuma ƙasar Rasha ta soki Amurka da Isra'ila bayan sun kai farmaki Iran, inda ta faɗi taimakon da za ta iya kawowa, inda ta yi tir da Allah wadai da wannan mummunan harin. Ƙasar Rasha ta nuna damuwarta kan illar da yaƙi tsakanin ƙasashen Amurka da Isra'ila da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ka iya haifarwa a Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. Rasha ƙarƙashin jagorancin Vladimir Putin ta yi tir da Allah wadai da hararen da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran, tana mai kiransu da mummunar kasada da ka iya haddasa bala'i a wannan yanki, wanda ta bayyana kan cewa harin da Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran takan iya haddasa masifar da ba a san ƙarshensa ba, iya farkonsa kawai aka sani, amma a guji menene ƙarshensa. Inda yanzu a halin da ake ciki Rasha ta fara da akan cewa kamata a zo a zauna ne a teburin sulhu domin a tattauna. A rahotanni kai tsaye da tashar Al Jazeera ke ɗaukowa, Rasha ta buƙaci duka 'yan ƙasarta su fice daga Iran da kuma Isra'ila cikin gaggawa. Tehran ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙawayen Rasha tun bayan ƙaddamar da farmakin Moscow a kan Ukraine. Bisa haka ne gwamnatin Rasha ta yi kira da a kwantar da hankali yayin da ake samun ƙaruwar tashin hankali yayin da aka fara samun rahotannin farmakin da Amurka ta ƙaddamar a Iran ɗin. Kamar yadda Rashan ta fitar da sanarwa, ta ce Washington da Tel Aviv sun sake shiga wata mummunar kasada da ka iya jefa yankin cikin haɗarin harkokin jin ƙai, tattalin arziki, har ma da matsalolin da ba za a iya kauce musu ba. Manufar masu kai harin a bayyane take kuma sun bayyana ta ƙarara: rusa tsarin mulkin ƙasa da kifar da gwamnatin wata ƙasa da ba sa so, wadda ta ƙi miƙa kai ga tilasti da danniyarsu da suke buƙata a yi musu. Kamar yadda ƙasar ta Rasha ta wallafa, inda ƙasar ta Rasha ta ci gaba da cewa alhakin duk wata mummunar illa da za ta biyo bayan wannan rikicin da aka ƙirƙira da gangan, ciki har da yiwuwar yaɗuwar tashin hankula da ƙara tsanantar rikici, yana kansu gaba ɗaya. Rasha ta ce a shirye take ta bayar da gudunmawa wajen nemo mafita ta zaman lafiya wadda ta dogara da dokokin ƙasa da ƙasa, mutunta juna da kuma daidaiton buƙatu. Moscow ta buƙaci 'yan ƙasarta su fice daga Iran, sannan ta fitar da irin wannan gargaɗi ga 'yan Rasha da ke Isra'ila, kamar yadda Vanguard ta rawaito. A shekara ta 2025, Rasha da Iran sun rattaba hannu kan yarjejeniyar ƙawance ta dabarun siyasa da tsaro domin ƙarfafa alaƙa, ciki har da ɓangaren soji. Wanda kuma hakan zai iya gagarumin matuƙar taimakawa ƙasar ta Iran wurin ƙara ƙaddamar da wasu farmake-farmake a kan ƙasar tasu ta Isra'ila. Haka kuma zalika dai tuni dai Amurka da ƙasar ta Saudiya suka tattauna jim kaɗan bayan mummunar harin da ƙasar ta Iran ta ƙaddamar a Saudiya. Yarima mai jiran gadon Saudiya Muhammad bin Salman ya yi magana ta waya da shugaban Amurka Donald Trump. Yariman ya samu kiran waya daga Donald Trump a ranar Asabar 28 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 da muke ciki. Arab News ta tabbatar da cewa Yarima da kuma Trump sun yi magana kan harin Iran a Saudiya da kuma fargabar karuwar rikici a Gabas ta Tsakiya. Wannan tattaunawa na zuwa ne bayan barkewar rikici tsakanin Iran da Isra'ila a safiyar ranar Asabar, wato a jiya kenan. Hukumomin ƙasar Isra'ila sun tabbatar da kai hari Iran wanda ya janyo asarar rayuwa da dukiyoyi, inda wasu rahotanni ke cewa harin ya shafi makarantar yara mata. Daga bisani Iran ta mayar da martani tare da neman ɗaukar fansa kan wasu Ofisoshin Amurka da Isra'ila da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Hakan ne ma ya sa ƙasashen Larabawa suka shiga wani yanayi dalilin hare-haren Iran a wasu biranen ƙasashensu da dama. A yayin tattaunawar, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana Allah wadai da harin makamai masu linzami da aka kai kan masarautar Saudiyya, wanda rundunar tsaron sararin samaniyar ƙasar ta samu nasarar daƙilewa. Ya kuma jaddada cikakken goyon bayan Amurka ga Saudiyya tare da bayyana goyon baya ga duk matakan da masarautar Saudiyya ke ɗauka domin tunkarar irin waɗannan hare-haren. Kamar yadda Amurkan Donald Trump ya bayyana kan cewa a shirye yake domin marawa ƙasar ta Saudiyya baya, sannan kuma yana goyon bayan duk wasu matakan da Saudiyya za su ɗauka akan wannan mummunan harin da ƙasar ta Iran ta kai musu. An tabbatar da cewa hare-haren sun fito daga Iran, waɗanda ke barazana ga tsaro da zaman lafiyar yankin da yanzu ya sake rikicewa, cewar Qatar News Agency. A wata tattaunawa ta daban, Yariman Saudiyya Mohammed bin Salman ya kuma yi magana ta wayar tarho da shugaban Siriya Ahmad al-Shara, inda suka tattauna kan ci gaba da rikicin soji a yankin. Rahotanni sun ce al-Shara ya tabbatar da goyon bayan ƙasarsa da haɗin kai da Saudiyya, yana mai jaddada ƙin amincewar Siriya da duk wani cin zarafin ikon mallakar Saudiyya ko barazana ga tsaro da zaman lafiyarta. Yanzu dai a halin da ake ciki dai, har yanzu dai al'amura dai suna ci gaba ne da ƙara dagulewa, inda dubbannin al'umma ke ganin cewa fa tabbas kashe Ayatollah Ali Khamenei kamar shine asalin mafarin rigimar, domin Iran ta bayyana kan cewa kwata-kwata ba za ta taɓa ɗaga ƙafa ba, kuma haka zalika ba za ta taɓa saduda ba, dole sai ta ɗauki fansan jinin jagoransu da aka.